Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shiri ne da yake bada dama ga 'yan siyasa domin tufa albarkacin bakin su bisa dogaro da sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Suna Muzammil Ibrahim ya kasi da zan kasance da abokin aiki
Ahmad Rabiu Jai. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To Ahmad, barka da wannan lokaci.
Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, ina ga Ahmad, kai tsaye mu fara da shiga al'amuran da suka shafi siyasa. Da yammacin yau dan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya taron manema labarai na gida da na waje. An tattara manema labarai, 'yan jaridu na ƙasashen ƙetare da kuma Najeriya.
Domin ya bayyana irin abubuwan da suka gano a takaddun da suka karɓo a waccan jami'a ta Chicago.
Kasan ya nemi jami'ar Chicago cewa ta fito masa da bayanan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda ya ce yana zargin akwai kuskunda a cikin wasu abubuwa da suke zargi an shigar ba bisa ka'ida ba.
Abubuwan suna da yawa, wanda a cikin jawaban da ya gabatar ma sun ce ta bakin lauyansa sun gano wasu abubuwa har guda biyar.
Kafin mu je ga abubuwa guda biyar da lauyoyin Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa suka ce sun gano, bayan ya yi maganganu ya ce shi wannan shari'ar ya fara ta ne kuma sai ya je ƙarshen ta. In kaga ya je ƙarshen ta ya tsaya, to sai dai in kotun koli wato Supreme Court ta ce ba shi da nasara.
A cikin wato jawaban da ya gabatar, kasan akwai inda ya buƙaci shi kansa ɗan takarar jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ma na Labour Party.
Wato Peter Obi, cewa su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yaƙi wannan tsarin.
Domin tabbatar da Najeriya ta zauna cikin doka da oda.
To akwai ɗaya daga cikin lauyoyinsa, Kalu Kalu, ya ce takaddun da jami'ar Chicago ta bayar sun kalle ta, sun yi nazari, sun gano lam'a lam'a, kuskure kuskure har guda biyar ko kuma laifuka laifuka guda biyar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu shugaban Najeriya ya tafka.
Duka a cikin takaddun?
A cikin takaddun da suka yi nazari, kamar yadda Kalu Kalu, ɗaya daga cikin lauyan Atiku Abubakar, ya bayyana.
Takaddu ne da suka sha nazari mabambanta, wanda tun bayan fitowarsu kowa da irin yadda yake kallon su.
Bayanan da suka samu daga jami'ar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce yayi, bayanan sun nuna wasu kurakurai guda biyar. Na farko sun ce shaidar da ya bayar ta cewa ya kammala karatu a jami'ar Chicago ba ita ce shaidar da ya ba wa hukumar zaɓe ba. Kasan da suka je ita jami'ar Chicago ɗin, sai suka ce a ba su sakamakon wato result kenan da aka bayar a waccan shekarar da Tinubu ya ce ya gama. Da aka ba su, sai suka ɗauko, sai suka kwatanta ta, suka haɗa ta da wacce Bola Tinubu ya ba wa hukumar zaɓe, sai suka ga ta bambanta kwata-kwata, ba iri ɗaya bane. Ita waccan design ɗinta daban, waccan ma design ɗinta daban.
Kaga shaidar kammala karatun da bambanci.
To wato wannan shine zargi na farko da suka fara cewa sakamakon da bayar ce na ya kammala karatun ba shine wancan wanda ake bayarwa a jami'a ba, ma'ana suna zargin kamar wani aka kirkira a nan Najeriya aka bayar.
Wanda ka san har jami'ar da kanta take maganar cewa bata san ma ina aka samu wancan certificate da aka baiwa INEC ba.
To sai kuma takardar neman admission a jami'ar Chicago ɗin da ya tafi da ita, wacce bayan ya gama makarantar Southwest College ya tafi Chicago neman karatu. Lauyoyin sun zargi cewa sunan mace ne akai, ba sunansa bane.
Kaga duka wannan wasu abubuwa ne da su kansu lauyoyin suke ƙara fitowa da su.
Sai kuma takardar ɗaukan karatu da aka ɗauki shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a jami'ar Chicago ɗin da ke America. To takardar da ya cike ta an ɗauke shi karatu da ake cewa admission form ya nuna cewa ya yi makarantar Government College Lagos a shekarar 1970 1970. Haka form ɗin ya nuna kamar yadda aka basu a America. Ya yi makarantar 1970 1970, amma kuma ita kuma makarantar, binciken su ya tabbatar da cewa makarantar babu ita ma a wannan lokaci, sai bayan shekara 4 aka samu makarantar, ma'ana 1974. To sai na huɗu, lauyoyin Atiku suka ce bayanan da suka samu daga kwalejin Chicago din ya nuna cewa takardar da aka bawa shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya nuna cewa mai sakamakon wani dan America ne baki, irin da wanda ake cewa Black American.
Ba wa ɗan Najeriya ba ne.
Kuma sun zargi da shi shugaban ƙasan yana da takardar shaidar zama ɗan ƙasa guda biyu, yana ta Najeriya, yana ta America. Ma'ana suna zargin kamar ya amfani da sunan wancan ne a matsayinsa na ɗan America ya yi wannan karatu.
To kaga za a iya cewa abin tun anan ma akwai ɗan rikitarwa.
Yadda suke zargi ba. Sai abin da suka gano na biyar a cikin wannan bayanai, sun ce a cikin sunansa akwai A Bola Tinubu a bayanan da wato aka samu a jami'ar Chicago din. Sun ce amma A ɗin farko a takardar da aka samu ta jami'ar Chicago ɗin, A ɗin tana nufin Ahmad, amma a takardar da ya ba hukumar zaɓe ta Najeriya a nan, A ɗin tana nufin Adekunle.
To.
Wani suna ne na daban na wani Bayarabe haka.
Shi ma.
To waɗannan su ne bayanai guda biyar da lauyoyin Atiku suka ce sun gano wasu kurakurai tafkaka da ake cewa forgery, Wato shigar da bayanai na bogi da suka zargi a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi a takardunsa na hukumar zaɓe.
Ka san wannan ta sa muka wato tuntuɓi masana shari'a.
To ka san kafin mu tuntuɓi masana shari'a ɗin, akwai jaridar Premium Times ta rawaito cewa ita jami'ar Chicago ɗin inda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi, sun tabbatar da cewa yayi jami'ar. Yayi jami'ar kuma ya kammala a wa'adin da suka ɗalibinsu ne. Amma kuma wani bayanai da jami'ar ta fitar mai tsoratarwa, mai haɗari, shine sun ce shaidar karatu da ya ba hukumar zaɓe ta Najeriya ba su suka ba shi ba, ba su da irin wannan.
Wannan ai ina ga sai mun je ga masana shari'a.
To ga dai barista Umar Usman Dan Baito da muka tuntuɓa, wanda lauya ne mai zaman kansa.
Idan muka yi la'akari da tanadin da section 137 subsection 1 paragraph G na kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi, a bayyane yake cewa wannan sashi ya ce dukkan ɗan takara da zai tsaya takarar ofis ɗin shugaban ƙasa, to idan ya gabatarwa da hukumar zaɓe takardu waɗanda suke na boge, ko na karatu ko na shekaru ko makamancin haka, to wannan gabatar da takardun bogen ya sa shi ya zama ba halattaccen ɗan takara ba, wanda kuma inda ike a dokar zaɓe, wato Electoral Act, to shi ma nan dokar zaɓe a ƙarƙashin sashi na 29 ƙaramin sashi na 6 a cikin baka, shi ma yi tanadin cewa duk sa'ilin da ta bayyana cewa wani ɗan takara ya gabatarwa da hukumar zaɓe takardu waɗanda suke ba sahihai ba, to abokin takararsa yana da dama da zai gabatar da wannan ƙorafi ga kotu, wanda kuma idan kotu ta tabbatar cewa waɗannan takardun boge aka gabatar wa hukumar zaɓe, to kotu tana da dama da za ta ƙwace wannan nasara da ɗan takara yi, sannan ta miƙa wa ɗan takarar jam'iyyar adawa wanda i na biyu a yawan ƙuri'a. To kuma yanzu dangane da wannan dambarwar da ake yi ta karatun mai girma Ahmad Bola Tinubu, to shi ma za ka ga yanzu akwai ruɗani da al'umma suke ciki cewa shin a irin wannan gabar kotun ɗaukaka ƙara za ta iya karɓar sabuwar shaida wacce ba a riga an gabatar da ita a kotun ƙasa ba? To a shari'a duk sa'ilin da a lokacin da mutum ya shigar da ƙara a yayi tsokaci, ma'ana a pleadings ɗinsa, jawabansa na ƙara, cewa wane yana da naƙasa a ɓangare kaza, bai karatu ba, to kuma sai zamanto bai iya gabatar da wannan shaidar ba a wancan kotun ƙasa. To za mu gani cewa akwai hukunci da Supreme Court of Nigeria ta yi a wani case ɗin da ake kiransa da suna Adeyefa and Others versus Bamgboye, wanda an yi wannan shari'a a shekara ta 2013, inda Supreme Court of Nigeria ta yi hukuncin cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta iya karɓar sabuwar shaida wacce ba a rigaya an gabatar da ita a kotun ƙasa ba idan wasu sharaɗa guda uku suka tabbata. Na farko dai, ita wannan shaidar da ba a iya gabatar da ita a kotun matakin farko ba shine ba shaida ce da mutum zai iya karɓo ta ko isa mota da wuri a cikin sauƙi ba tare da matuƙar shan wahala ba. Na biyu kuma, ita wannan shaidar da za a gabatar ba wai kawai tana da mahimmanci ba, a'a, shaida ce mai matuƙar mahimmanci wajen tabbatarwa da kotu gaskiyar lamarin da ake son a tabbatar ko kuma rashin gaskiyar abin da ake son a tabbatar. Sannan sharaɗi na uku, cewa ita shaidar da ake son a gabatar shaida ce wacce take karɓaɓɓiya, sahihiya a idon shari'a, wacce kuma in an karɓe ta kotu za ta iya gasgata ta. To kuma idan muka yi la'akari a wannan shaidar da ake so a gabatar, a ciki har da jawabin da shi rijistaran kotun ita jami'ar Chicago wanda kuma a rantsuwa ta irin affidavit ya yi wannan shaidar, wanda kuma a shari'ance irin wannan rantsuwa in mutum ya yi ta ƙarya hukunci ne mai ƙarfi a kansa. To saboda haka ni a fahimta ta cewa wannan shaidar an gabatar za a iya gasgata ta ko ba za a iya gasgata ta ba, a wannan duk abubuwa ne da kotu ce za ta tantance. Kuma wannan case ɗin da na faɗa wanda Supreme Court of Nigeria take cewa za a iya sake karɓar sabuwar shaida a matakin appeal, kamar inda na ce an yi shi a shekara ta 2013, kuma Justice Ariwoola, ma'ana Chief Justice na Najeriya, wannan ɓangaren na hukuncin da na faɗa shi ya karanta ma wannan ɓangaren na hukunci.
To fa, kaji Barista Umar Usman Dan Baito.
To Allah ya kyauta, ina ga mu bar wannan batu mu shiga al'amuran da suka shafi siyasa ko?
Ka san a nan jihar Kano, wato gwamnati a yanzu haka za a iya cewa ta ɗauki harama.
Kana nufin wajen gabatar da aikace-aikace da shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kenan.
Wannan gaskiya ne, amma gabanin mu shiga ga wannan, mu je ga babban hadimi ga gwamnan, wato Honorable Bashir Sanata.
Kana nufin mataimaki na musamman kan kafafen yaɗa labarai.
Wanda ya shigo yana jefa kalaman ƙalubale ga ahalin jam'iyyar APC.
Musa Ilyasu, kowa ya san gwamnatin da kuka zo kai, wanda ba ma gwamna ba, matar gwamna da 'ya'yan gwamna sun naɗa kwamishinoni da dukkanin sauran manya-manyan mukamai, wanda a cikin mukaman waɗansu ma sun fi naka romo, sun fi naka kyau, wanda aka zo aka yi gwamnatin nan takarda a hannun gwamna, biro a hannun gwaggo. Kowa ya san yadda kuka zo kuka yi dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗin bakin gado, kuka yi tuwo na maina a gwamnatin ku, kowa ya shaida haka, babu mai inkari. Amma har yau ku kuke da bakin da za ku zo ku kalubalanci gwamna saboda wai ka ce ya ɗauko wanda kai a zatanka ɗan uwansa ne, ka ce an bashi mukami. To ka sani cewar gwamnan Kano, Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamna ne mai cikakken iko da al'ummar Kano muka zaɓe shi, wanda yana da hurumi, yana da cikakkiyar damar ya ɗauko dukkanin mutumin da yake ɗan Kano, wanda yake da ƙwarewa, yake da ilimi, yake da takaddun makaranta ingantattu, ya bashi mukami don ya taimaka masa a matsayinsa na gwamna.
Amma ana ganin kamar lokacin da shi kansa gwamnan yana karɓar rantsuwa ya ce ba zai shigar da iyalansa cikin gwamnati ba.
To ai kowa ya san babu iyalin gwamna a cikin gwamnatin nan. Gwamna ba iyalinsa ba su da hurumi a gwamnatin nan. Gwamna aka zaɓa, gwamna ne yake aiki, gwamna ne yake naɗe naɗen mukamai. Kuma za a ɗauko mukami ne, za a ga duk waɗanda aka bawa dama a gwamnatin nan, kowa ka ɗaga sai ga an ajiye ƙwarya a gurbinta. Wanda idan ka ɗauka za a ga duk kwamishinoninmu babu irin Musa Ilyasu, domin duk kwamishinoninmu masu ilimi ne.
Amma Bahaushe yana cewa burin maje haji sallah. Wala Allah waccan gwamnatin da kake ta magana a baya, ana ganin fa kamar sun yi wa 'yan Kano abin da suke so.
Sun yi wa Kano yankan kunkurin bala a siyasance, wanda ba su iya taimakon Kano ba, sai zuwa aka yi ɗibi da kanka, aka yi son zuciya, aka yi abin da ba shi kenan ba, wanda wannan ya sa mutanen Kano muka yi fushi da su, muka zo muka yanke musu hukunci, wanda aka ƙi zaɓar su, wanda kuma duk gwamnatin nan ba kwamishinoni ba, ba advisors ba, ba SASA ba, ba dukkanin daidai da SSR a gwamnatin Excellency Abba Kabir Yusuf za ka samu sun fi Musa Ilyas ilimi, domin daidai da SSR za ka samu wasu ma digiri ne da su, wasu ma masters ne da su. Kaga shine mafi ƙarancin mukami a gwamnatin nan, sai ka samu mai digiri ne ko mai masters. Da gwamnati ake ta wa'inda suka iya rubutu, suka iya karatu, ba irin gwamnatin ku ba. In banda ma gwamnati irin ta Ganduje, har Musa ya kai ya zama kwamishina a kunshin gwamnati, a ce su ne stakeholders, su ne waɗanda za a rufe ƙofa a yi shawarar me za a zartarwa da Kano.
To ka ji Honorable Bashir Sanata, SSA na gwamna kan kafafen yaɗa labarai.
Amma ka san an ce ana bikin duniya ake na kiyama.
Akwai mai magana da yawun jam'iyyar APC, Honorable Ahmad S. Arwa, wanda yake shine kakaki mai zaman kansa.
Ya ce suna sanar da wasu tsarika da gwamnatin ta bullo da su, musamman kan abin da ya shafi shari'a.
Wannan gwamnati tana ta ƙoƙari ta amfani da wasu abubuwa da suka shafi tsarin gwamnati, musamman kwangiloli da ake ƙoƙarin a fitar da su, da kuma hanyoyin da ake ta bi da za a samu kuɗaɗen da za a bawa lauyoyi da aka ɗauke su, ana ta kirari cewa an ɗauki san san. Na farko, muna so mu gaya mutane da cewa wannan shari'a a yadda take tana nan daren dam, kuma kada su manta da cewa sun kai karan nan appeal. Kafin ma a gama yanke hukunci sun yanki abin da za su kai appeal, appeal kuma ta koro su. Duk da a yanzu suna nan wai sun yi tracing waɗansu abubuwa da suke kira da suna wai kurakurai wajen guda 43, wanda lauyoyinsu kila suke ƙoƙari su ɗora su akan irin abin da ake cewa keken bera kenan. Ina so in gaya wa dukkanin ɗan jam'iyyar APC da cewa ba fa a canja wa tuwo suna. Abin da tribunal ta yi hukunci a kai shine abin da za a kai wa appeal court ta revisiting. Revisiting kuma shine ta duba menene abin da ita wannan tribunal ta aiwatar na shari'a, daga nan kuma ta tabbatar da irin abin da ya cancanta na hukunci. Ita appeal court ba irin tribunal ba ne da za ka yi watanni, ai zama ne ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba.
Abu ne misali na kamar ƙarin hujjoji da kuma watakila wasu kurakurai da suke ganin an yi a wancan hukunci.
Ai ina so in gaya maka Ja'in, babu wani hujjoji, ba za ka taɓa shigar da wani abu sabo ba face abin da aka yi magana a kansa. Duk wannan kalmomin da suke faɗa na abin da suke ƙarfafa magoya bayan su gwiwa ne, wadda a baya in mun zo mun faɗa mun ce ga matsala, sai su turo mana ƙwayoyi mu sha da ni da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Ina so in gaya wa dukkanin mutane, musamman 'yan APC, da cewa abin da aka tabbatar a tribunal, in Allah ya da shi appeal court za ta tabbatar. In ma sun tafi Supreme Court, ina so in tabbatar maka da cewa abin da appeal ta yi shi za a tabbatar musu da shi. So duk wani wannan guje-guje da suke yi, yau an tabbatar da cewa za a ba da kwangila ta sama da naira biliyan 40, kuma duk an ba da kwangila mai ake bi, ta ina ake samun abin da za a yi ayyuka, ko kuma a ce za a shigar da wani abu da ya shafi shari'a da lauyoyi.
So muna so mu gaya musu, idan duk kuɗin gwamnatin jihar Kano za su ɗiba su je su yi shari'a, wallahi idan mun zo sai mun bincika, kuma sai mun tabbatar ta ina aka ɗebi kuɗaɗen nan, kuma idan tsofaffin bococi ma aka yi amfani da su za mu gane, kaman abin da Bature Dawakin Tofa ya dinga faɗa. Duk abin da muke faɗa musu yanzu mu shawara ce, kuma bankunan suke so su dinga ba su irin wannan maƙudan kuɗaɗe, muna ba su shawara nan da wata 2 in Allah da zuwa wata 3 za mu shigo gwamnati. Duk abin da ya faru za mu bincika mu tabbatar da gaskiya. Don haka wani ɗan APC ya zauna yana ta surutu yana ganin kaman wai ai abubuwa za su canja, babu abin da zai canja. Abin da yake gaban ɗan jam'iyyar APC shine ya tsaya ya yi addu'o'i, mu miƙa wa Allah wannan al'amari. Mun san dama Allah ne mana kuma shi zai mana na gaba. Nasiru Yusuf Gawuna tare da Murtala Sule Garo ga su nan a cikin gidan gwamnati.
Honorable Ahmad S. Aruwa, mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
Mu je ga kalaman Imrana da Kasoyi wanda ya shigo yana yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ga kalaman nasa.
Wannan addu'o'i da kuke wa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ce a gode muku, da mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da mai girma Tunka Galadanci, duka suna a gode muku saboda ya duba da yanayi damuwa da kuka da wannan harkoki na Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ya ce kuma ku kwantar da hankalinku, in Allah ya soya da za ku ci gaba da ganin abin alkhairi a jihar Kano.
Aikace aikace ai ake ganin kamar gwamnatin ta ɗan yi shiru.
Wannan kwana 100n da aka yi, in Allah ya soya da tafi shekara 8 ɗin baya da aka yi. Ka duba asibitoci, ka duba gyaran tituna da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake, kwata-kwata ma ba a fara ba. Yanzu abin da za a yi, Allah ya soya da ku jira ku gani 'yan jihar Kano. Dan jarida, in muna kyautata zaton Allah ya soya da Kano sai ta zama kamar London.
Amma tituna kamar ina da ina aka gyara? Ka ce ana ta aikace aikacen gyaran titi.
Ba ka gani duk inda waccan tsohuwar gwamnati ta bari duk sun farfahe gabaki ɗaya. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sa hukuma nan ta kula da tituna duka ana gyaggyarawa, kuma ga asibiti nan na Hasiya Bayero, ga asibitutuwan jihar Kano nan gabaki ɗaya sun dawo hayyacinsu. Saboda haka 'yan jihar Kano, wannan abubuwa da ake, ku kwantar da hankalinku. Yau ɗin nan ina gida wata mata ta kira ni ta ce wai ta ji wani raɗe raɗi za a ƙwace wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf kujerarsa. Na ce in Allah ya soya da Injiniya Abba Kabiru Yusuf kujerarsa tana nan daren dam a jihar, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Saboda haka mu mun ci zaɓen mu kilin kiliya, ba rubuta mu aka yi mun ci zaɓe ba, zaɓe muka ci, sahihin zaɓe, saboda mu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fi mai girma Tinubu cin zaɓe sahihi.
Amma batun da ake shine kun shigo da wasu ƙuri'u ne da aka ce marasa stamfi misali.
A 2019 fa muka ci zaɓen nan, suka zo suka murɗe mana wuya, suka hana mu sakamakon ba mu da gwamnatin tarayya. Wanda bai da gwamnati, bai da kamsila, ta ya za a iya sa ƙuri'a? Ka wannan ka rabu da su don Allah. Muna kyauta zaton Allah ya da appeal za ta dawo da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf kujerarsa. Supreme Court ma idan sun je ma, Allah da za a ƙara jaddada mana kujerar mu ta jihar Kano. Saboda haka wannan ruhi ne, wannan kujera ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf ruhi ne na jihar Kano gabaki ɗayan Allah ya so ya da. Ƙaramar hukumar Garin Malam, ina kira ga jagorori, ku abubuwan da kuke yana da kyau, amma kuma kura kujerar Kura da Garin Malam fa akwai matsala fa. Idan ba a gyara ba 2027, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya kamata ka sa hankalinka a Kura da Garin Malam.
Me yake faruwa Kura da Garin?
Akwai matsala. Wannan dan majalisa.
Wace iriyar matsala ce?
An zaɓe ni rabon ma dangai ni kaina nan da muke yaƙi a ƙaramar hukumar Garin Malam namanci.
Wani ɗan majalisa?
Shi ya san kanshi, ai ba ma na faɗe ba, dan majalisa.
Wai na jiha ko na tarayya?
Na jiha ne nan, na tarayya mun mo uzuri sakamakon yana kan shari'a, amma ya kamata duka a zo a waiwaye mutane.
Imran da Kasoye kenan na jam'iyyar NNPP.
To mu sake leƙa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, wanda a wannan gaba muka samu bakoncin Bello Naira Sharaɗa.
Shi kuma ya shigo da nasa ƙalubalen ga ahalin jam'iyyar NNPP.
A matsayin mu na masu gwamnati a yanzu, rigima da wasu maganganu ba nawa ba ne ba. Idan kuka ji mu a rediyo, mun zo ne mu ja hankalin al'umma a bisa abubuwan da ke faruwa a yanzu. Na ji abokina dan maza bace da ka shiga gidajen rediyo kana taɓa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Abin da nake so ka sani shine, shin Abba da ya je yanzu yayi appeal, shi ma rahin tawakkalin ne ko kuwa?
Wai mu ga misali, da a baya ka ce ku masu gwamnati, da tambayar da zan ma, wai ka koma NNPP ne?
A mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine zababben gwamnan jihar Kano, domin kotu ta tabbatar da shi.
Yaushe aka
Kotu ta tabbatar da shi, ta ce sosai ma ai kowa a ƙasan doka yake.
tabbatarwa ko kuma hukumar
Abba a ƙasan doka yake, doka ce ta ba da shi.
Yaushe aka rantsar da shi?
Rantsuwa ka jira mu nan da Disamba, ka bari na isar da sako na. Mu ba hainiya ce ta kama ba ne a gaya ma. A matsayin mu na wanda muke son mu gaya junan mu gaskiya. Ka shiga kafafen yaɗa labarai kana maganar tawakkali. Yau Abba rashin tawakkalin ne je appeal. Ga tawakkali nan, yan masallacin Idi sun je sun roki Allah, mutanen da aka zo aka rushe dukiyoyinsu. Yau Allah subhanahu wataala ya daga darajar su. Kotu ta ci taron wannan kantoma namu na jihar Kano naira biliyan 30 a je a biya mutane. Kuma kamar inda kullum muke faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnatin mu da za mu zo da ita gwamnati ce ta al'umma, gwamnati ce ta matasa.
A 2027 ko yaushe?
Waye nan da Disamba mai girma Nasiru Yusuf Gawuna za a rantsar da shi, za mu je mu raka shi a matsayin mu na masu ba gwamna shawara a harkokin al'umma.
Wai an matse lokacin zaɓen ya mai da shi 'yan watanni.
Abba, in Kwankwasiya za ka yi wa aiki yau, ka gaya min, ka bari na isar da sakona. Ina gaya ma ɗan Sharaɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna ganin mutuncin ku, muna.
Daraja ku, amma duk mutumin da zai zo ya taba mai girma Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Galadima Garo, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka daga mana yan dan yatsa za mu domin a yanzu mutumin da ya yake shiga kafafen yada labarai yana ce mana mu ba masu tawakkali bane ba saboda jam'iyyar APC ta je kotu.
Ina kake tura
Kuma mai girma Gawuna ai godiya wa Allah subhanahu wataala da ya bayi nasara a kotu. Kuma ina mai jaddada muku idan da za ku san cewa Abba Kantoma ya tafi, wannan mukamai da ake na babu gaira babu dalili, a ce wai a mukami a gwamnatin jihar Kano an yi mukami sama da guda 500, a ina za a samu kuɗin da za a albashi? Kai ma miyar ka kake kare a wannan SA din da aka yi mata naira 70,000, billahi la ilaha illa wata biyan ma ba za su baka albashi ba. Ka zo mu gaya ma, mu 'yan siyasa ne masu sana'a. Bari na gaya ma, mu 'yan siyasa ne masu sana'a. Abinda muke gaya ma, mu muna siyasa amma muna da sana'a. Kalmar da ba a so mu faɗe kuma za mu ƙara maimaita ta. Muna siyasa, muna da sana'a. Kuma billahi la ilaha illa duk mutumin da ya zo ya ƙara taɓa mutuncin Nasiru Yusuf Gawuna, mu ya zo ya tarar, domin siyasa muke yi kuma layi muke bi. Ubangida bai fi ubangida ba. Ina jan hankalin duk wani wanda muke wa kara a tsarin nan, kar wanda ya ƙara zuwa ya taɓa iyayen gidan.
To kaji Bello Naira Sharaɗa, ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC mai biyayya gare ta.
Amma ana ga a jam'iyyar APC mu ɗauki kalaman baban nan Kira Alkantara.
Shi kuma ya zo ne yana kalubalantar gwamnatin Kano game da batun ɗaukaka ƙara da gwamnatin ta ce ta yi.
Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Mun ji an ce Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara, ya tafi da hujjoji guda 23. To ba hujja guda 23 ba, in hujjoji guda 83 zai tafi da su. Da izinin Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya gama yin nasara. Mu tun a tribunal mun gama ba da hujjojinmu, mun kai shaidunmu, ku kwa shaidar ku ɗaya ne, kuma shaidar taku guda ɗaya da ya zo ma ya daɗa tabbatar mana da nasarar mu a kotu. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Da wannan nema nake so in isarwa da faɗaɗɗen ɗan majalisar jiha na Dala, Siraja Ibrahim Imam, ya zo yana taɓa muhibbar Malam Garba Yusuf Abubakar. To bari ka ji mu gaya ma, in baka san tarihin kwamishinoni a jihar Kano ba, kakkab jihar Kano babu wani kwamishina da aka taɓa samun suna kafi gwamna sai Malam Garba Yusuf Abubakar, saboda tsantseninsa da riƙon amanarsa da jajircewarsa a kwamishin da ya riƙe a lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Kuma bari ka je mu baka tarihi in baka da shi, duk kwamishin ɗin da ka ji an canza shi an kai shi, to kwamishin ɗin ba a abin da ake buƙata ne, shine ake ɗauko wanda ya fi kowa iya yin kwamishin ɗin a sa shi a cikin kwamishina. Saboda haka Malam Garba Yusuf Abubakar ba tsaran ka bane, ba sa'an ka bane. Su zargi ma na siyasa, mun ji ka zo ne kana so ka taɓa muhimbarsa don aima SA. To wannan SN da aima wannan SN ma wanda aima empowerment na 100,000 ta fi maka. Mu a jihar Kano jam'iyyar APC muke, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muke, babu gudu ba ja da baya. Kuma da izinin Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine zai yi nasara a jihar Kano. Kuma insha Allah duk hasadar ku, duk yashin ku, da izinin Allah sai an zo an gina kasuwanci a jihar Kano, sai an zo an gina jihar Kano. Duk inda kuka rusa sai mun zo mun gyara. Kuma da izinin Allah speed din Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na farko a jihar Kano, mutum 10,000 nan da Abba Kabir Yusuf ya kora za su dawo aiki, waɗanda aka yi wa promotion za su dawo, filin Idi kowa za a mayar da gurinsa da izinin Allah. Kuma da izinin Allah da jiniya huɗu za mu shigo jihar Kano. Ta farko ta mai girma Kashin Shattima, ta biyu ta mai girma Deputy Senate President, ta uku ta mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta huɗu ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi da Murtala Sule Garo. Sai dai mutum ya bar jihar Kano da izinin Allah. Da wannan ne nake so in gode wa jagoran mazaɓar Ceda, Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, shugaban ƙungiyar Operation Ruwan Ƙuri'a. Allah ya ida nufi, Allah ya kawo babban rabo, Allah ya ƙara arziki.
To ka ji baban nan Kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC.
To sai dai akwai Honorable Yunusa Zakariya, kansilan karamar hukumar Bebeji, wanda a wannan rana sun zo da wani sabon bayani cewa dangane da dambarwa da ta daɗe tana faruwa a karamar hukumar Bebeji, musamman ma a zauren majalisar zartarwa ta kansiloli, inda suka ce sun yi zama na musamman kuma sun ɗau wani mataki mai muhimmanci.
Ka san mataki ne na tsige shugaban majalisar kansiloli na wannan karamar hukuma.
To ina ga mu je daga bakinsa shi Honorable Yunusa Zakariya, kansilan Bebeji ɗin.
Majalisar kansiloli ta karamar hukumar Bebeji ta zauna.
Zama na musamman ƙarƙashin mai girma mataimakin shugaban majalisar kansiloli kuma kansilan mazaɓar Damo, Honorable Alhassan Abdu Damo, domin gabatar da ƙuduri kan tsige shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Bebeji, mai girma kansilan Kuki, Honorable Ali Ibrahim Waziri. Kuma an yi zama lafiya, an gama lafiya ƙarƙashin kansiloli guda 12 a wanda aka gabatar da ƙuduri don a tsige shi sakamakon dalilai kamar haka. Na farko akwai tuhume-tuhume da muke yi masa na rashin iya aiki, kuma salwantar da motocin ƙaramar hukumar Bebeji ba tare da yi wa majalisa bayani ko wani abu makamancin haka ba. Sannan kuma ya bijire tare da kin halartar taro da kansiloli suka gayyace shi ba tare da bada wani kwakwaran dalili ba. Wannan yasa muka zauna, duba da yanayi da ƙaramar hukumar take ciki, muka ga cewa ya kamata mu zauna mu gabatar da ƙuduri domin neman sauyi a shugabancin wannan majalisa. Kuma alhamdulillahi, sannan kuma an ƙara gabatar da ƙuduri inda aka zaɓi mataimakinsa, mai girma kansilan mazaɓar Damau, Honorable Alhassan Abdu Damau. Bayan haka an ƙara gabatar da ƙuduri domin zaɓar tsohon majority leader na wannan ƙaramar hukuma, Honorable Siraja Adamu Rantam, don ya zama mataimakin shugaban majalisar kansiloli, wato deputy speaker, a inda gida ya amince. Daga nan aka ƙara gabatar da ƙuduri domin a zaɓi shugaban masu rinjaye na wannan majalisa, inda ni mai magana, Yunusa Zakariya, kansilan mazaɓar Wak, aka zaɓe ni a matsayin shugaban masu rinjaye na wannan majalisa kansiloli ta ƙaramar hukumar Bebeji. Daga ƙarshe aka ƙara gabatar da uzuri domin zaɓen bulaliyar majalisa, inda gida ya amince aka zaɓi Honorable Dana Muhammad Ranka a matsayin sabon bulaliyar majalisar kansiloli, wato chief whip na ƙaramar hukumar Bebeji. To wannan dai a taƙaice shine abubuwan da aka gabatar a wannan zama da yau wakana yau Alhamis 5 ga watan 10 shekara ta 2023.
To kaji Honorable Yunusa Zakariya, kansilan mazaɓar Bebeji daga yankin ƙaramar hukumar Bebeji.
To Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
To Ahmad, ina ga saboda yadda lokaci sai mu tattara mu baro Oga Daga ko?
Gaskiya ne, masu sauraro, assalamu alaikum.
To a madadin shi Ahmad Rabiu Jayan ɗin da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.